Shari'a ba ta yarda da auren ba, za a ɓata shi qablal bina'i da ba'dal bina'i. Wannan aure duk da ya yi aure, amma sai ya yi kafara ga rantsuwar shi don bai yi auren da ya kamata ya yi ba. Aw bi ghairi nisa'ihi, ko kuma ya aure da waɗanda ba matansa ba. Mutum ne babban mutum wanda ya kamata ya aure babban mace, bi ma'ana ɗiyan manyan mutane wadda za a kashe dukiya da yawa wajen aurenta saboda matsayinta. Amma ganin ya yi rantsuwa sai ya yi aure zuwa sati ɗaya ko sati 2, ya ga lokaci zai cika bai auren ba, sai je nemi wata ranke-ranke haka dai, wata jaka-jaka ya aura, wato matar da ba wata muhimmiya ba, wadda ba a matsayinsa ba ya kamata ya auri irinta ba. To shi ma wannan auren bai hana ya kafara ga rantsuwar shi. Wa bi zamanil wajhi fi la atakaffalu in lam yashtarit adam al-qurbi. Haka mutum zai kari ga rantsuwarsa bi zamanil wajhi, saboda belin wani, inda ya ce la atakaffalu, ban tsaya mawa ne, to sai belin shi a wata ƙaliya wadda in ya ɓace shi zai je ya kawo shi, in bai kawo shi ba kuma ya biya kuɗin. To sai ya yi kafara a irin wannan in ya zamanin waje inda ya ce la atakaffalu, ba zan tsaya mawa ne ba, to sai ya belin shi, to sai ya yi kafara don ya tsaya mishi. In lam yashtari adam al-gurmi, in ba ya sharɗanta rashin biyan kuɗi ba. Ya yi beli ne amma ya ce da sharaɗin ba ko da ya tafiya shi ban gane ba, ni ba zan biya kuɗin nan ba. Wannan babu kafara ga rantsuwar shi don bai tsaya mai ba. Wa bihi liwakilin fi la admanu lahu in kana min nahiyatihi. Wa bihi, haka zai hinsi ga rantsuwa ta bihi da zamanul waje, inda ya belin wani liwakilin ga wakilinsa, fi la azmanu lahu, in ya ce ban tsaya mawa ne kuma ban biya mai bashi ko wani haƙƙin shi, to sai belin wakili ne. Na fatan an fahimta. Ka ce ba ka tsaya ma mutum, sai ka tsaya ma wakilin shi, to ai kamar ka tsaya mishi, saboda haka sai ka yi kafara. In kana min nahiyati, in shi wakilin nan yana daga cikin ƴan uwan shi wancan wanda aka yi rantsuwar ba za a tsaya ba. Wa hal in alima, to shin zai yi kafara, shine zai yi hinsi ga wannan rantsuwar tashi? In alima, in ya san cewa wannan wakilin wanda ya rantse baiwa bai tsaya mani. Amma in bai sani ba, bai san cewa ɗan uwan shi ba ne, bai san wakilin shi ba ne, ya tsaya mai, babu wata kafara. Tawila na aka tawili, wasu suka ce ko ya sani ko bai sani ba, wasu suka ce sai in ya sani, in bai sani ba bai yi hinsi ba. Wa bi qawlihi ma zanantuhu qalahu li ghairi fi la yusirrannahu. Haka kari ya tabbata ga mutum bi qawlihi, inda ya ce ma zanantuhu qalahu li ghairi, ai ko ban zaci wani ya faɗa ma wani maganan nan tawa ba, in ba maganan nan in ba ni ba. Fi la yusirrannahu, mutum ya kira ka ce wani kaji kaji kaji, amma don Allah sirri ne tsakanina da kai, kakka faɗa ma kowa. Ya ce ai wani na rantsa da Allah ban faɗa ma kowa.
Bayan kun yi haka da shi, sai kuma ya yi maganan nan da wani. To ya yi alkawali da wannan ɗin ne kar ya faɗa mani ko bai yi ba? To sai ya zo yana ba da labari. Sai ya zo ya isko ka kai da aka yi alkawali na farko da kai kaka faɗa ma kowa. Sai ce ai kaji, kaji, kaji abin da wani ya gaya mini. To abin da wajaba gare ka, ka yi shiru ka ce to Allah ya sauwaƙe. To sai ka ce ka, ai ko ban zaci wani ya faɗa ma wani maganan nan ba in ba ni ba. To ai ka yi alƙawalin ba ka faɗa ma kowa. Wannan maganar da kai ai ka faɗa ma wani don ka sanar da shi ya sanar da kai. Sai ka yi kafara. A fahimci maganar da kyau. Kun yi magana da mutum, kai rantsuwa ba ka faɗa ma kowa magana. Sai sake shi wancan mutumin ya faɗa ma wani wannan magana. Shi ko wancan sai ya zo yana gaya ma ba tare da ya san ka sani ba. Bayan ya gama gaya ma sai ka ce ai ko ban zaci wani ya faɗa ma wani maganan nan ba in ba ni ba. To ai ka tona abin da ka ce ba ka faɗa ma kowa. Saboda haka sai ka yi hinsi ga rantsuwa. Wa bi dhahabil ana ithra la kallamtuki hatta taf'ali. Idan mutum ya ce mata shi wallahi ban ƙara magana da ke in ba ki aikin nan ba, ko in ba ki kaza ba. To bayan ya yi rantsuwa bai magana da ita sai ce ta ki ba ni wuri. Ai ya ce bai magana da ita sai in ta yi abin. To ai ga ya ce ta ba ni wuri, to ta ba ni wuri ai magana ce. Saboda haka ya yi kari ga rantsuwarsa. وليس قوله لا أبالي بدءا لقول آخر لا كلمتك حتى تبدأني. قوله لا أبالي, in ya ce ban damu ba, ba ruwana, to laysa bad'an, ba ya zama fara, bai zama fara magana ba. Inda wani ya ce ba ni ƙare ma magana wani, sai in kai ka fara min magana. Fahimta da kyau. Wallahi ban ƙara magana da kai in ba kai ka fara min magana. To sai shi wannan ya ce, "Ah, ban damu ba." Ba ya yi mai magana ko? To wannan magana ba ta zama ya fara yi mai magana. Ba ta cikin tsari. Rantsuwa tana nan yadda take. Wa bil iqala fi la taraka min haqqihi shay'an in lam tafi. Haka inda ka yi rantsuwa ba ka rage ma wani komi a cikin haƙƙinka, ba ka yahe mai komi a haƙƙinka. To kun yi cinikin wani abu da shi, bayan kun yi ciniki ka biya shi, sai ya dawo ya ce da Allah wani ina son abin nan da ni sai ma ka mayar min in baka kuɗinka. Sai ka ce to ba komi, ba ni kuɗina. Sai ba shi kuɗin shi, ci to ga kayanka. To ai iƙala ya rage mai, ya zoɓaɓe mai wannan cinikin da suka yi. To sai ya yi kafara a rantsuwa ne don ya ce bai rage mai komi na haƙƙinsa. In lam tafi, amma da sharaɗi in ya zama ƙimar wannan sil'ar da za a saishe ta yanzu ba ta cika kuɗinta na farko, to ya rage mai wani abu kenan. Amma in tana cika kuɗinta na farko, to babu kafarar da zai yi a rantsuwar shi, don har yanzu bai rage mai komi na haƙƙinsa. La in akhara thamana ala al-mukhtar, jinkirta ansa kuɗi bai zama rage wani abu na haƙƙi. Alal mukhtar, a zaɓaɓɓen zance ga Imam al-Hamid. Wala in dafana malan falam yajidhu thumma wajadahu makanahu fi akhastihi. Haka ba kafara ba ta wajaba ko kari bai tabbata ga rantsuwa.
Inda mutum ya turbuɗe kuɗi ne wani wuri, wannan turbuɗe ba wai dole sai ya turbuɗe, ya dai aje kuɗin shi a wani wuri, ya zo kuma cikin ɗaki ne daga shi sai mata ta yi, a nan ya aje a gida ne ko ɗaki ne, ya biɗi kuɗin ƙasa da sama bai gansu ba. Summa waje da hu, sannan sai kuma ya ga kuɗin daga baya, makanahu, na inda ya aje shi, fi a kastihi, inda ya ce wallahi na rantse da Allah ke ki ɗauki kuɗin, ya ce ma mata ta yi. Ana ji da kyau? Ya aje kuɗi a ɗaki ne ko gida ne, ya biɗe su ƙasa da sama bai gansu ba, ya yi rantsuwa matan nan ita ta ɗauke su. Bayan kwana ɗaya ko bayan kwana biyu sai ya gansu nan inda ya ajiye su. Ba wata kafara da zai yi, saboda ai manufa ta a rantsuwa ta in dai har kuɗin nan sun halaka, to wance ke ki ɗauke su, tunda dai daga ni sai ke ɗakin nan. To sai ya ga abi ne ko ya manta dama inda ya aje, sai ya gansu, ba wata kafara da ta waje ba shi. Wa bi tarkiha aliman fi la kharajti illa bi idni. Haka kari ya tabbata ga rantsuwa ta yi kafara inda ya batta aliman, yana sane, fi la kharajti illa bi izni. Ya gaya ma mata ta kakki kuskura, ya rantse kakki hita gidan nan in ba da izini na ba. Yana cikin gida ya ga ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta ɗau jikarta ta fita ba tare da neman izinin shi ba. To ai kaga ya gani ko? To ai kila ganin zai zama kamar matsayin izini. To ganin shi da sanin shi bai zama izini ba. In dai ta hita ba da izinin nan ba, bai izini ba, in rantsuwa ce sai ya kafara. La in azina li amrin fazadat bila ilmin. La in azina li amrin, banda inda ya mata izini ta je wajen buki ko dubiya, asibiti ko wani wuri, fazadat sai ta yi ƙari, bila ilmin, ba da sanin shi ba. Ya ce kar ki je ko ina in ba da izini na ba, sai mata izinin ta je asibiti duba mara lafiya, sai ta biya wata don wata ƙawarta bayan ta dawo ko kamin ta tafi, ba tare da ya sani ba. Wannan baya da komai ba abin da ya waje ba shi. Maqamatul Hariri, maqama ta 46. ثم قال لتلوي shine ko sai ya ce ma mai bi mai almushtabihi bi sinwi, wanda ya kama da ɗan uwa nai, udunu ya nuwaira, yo kusa ya wannan ƙaramar wuta, ya kamar duwaira, ya wata ko hitilar wannan gidan. Fadana walam ya tabaqa, sai yi kusa bai yi jinkiri ba, hatta halla minhu maq'adal mu'aqa, har ya zauna gabanai daidai mazaunin wanda za a miƙa ma abu ya karɓa. Wa qala lahu, sai ya ce da shi ujlul abyata al'ara'is wa in lam yakunna nafa'is. Kawo mana baitota angaye duk da dai ba su da wata daraja. Fabara alƙalama wa qat, sai hiƙa alƙalami ya yanka shi. Sun mahtajara lauha wa qat, Sannan ya aza allo kan cinyar, sai kama rubutu ya rubuta. Fatanatni fajannanatni tajanni bi tajannin yaftannu gibba tajanni. Shaghafatni bi jabni ghabin ghadibin ganijin yaqtadi taghayyuz jafni. Gashiyatni bi zinataini fashabbatni bi ziyyin yashibbu bayna tathanni. فتظنيت تجتبيني فتجزيني بنفس يشفي فخيب ظني. ثبتت في غش جيب بتزيين خبيث يبكي تشفي ذقني. فنذت في تجنبي فثنتني بنشيج يشجي بفن ففني. Wato jiya mun kawo baitota, a haruffan baitotan nan ba harafin da adda ɗigo. To yanzu kuma za a kawo ƙasida wadda haruffanta kaf ba wanda bai da ɗigo. Shine al-abyat al-ara'is, kowane harafi yana da ɗigo. Malam ya ce fatanatni tajanni, tajanni sunan mace ne. To fatanatni ta fitine ni, fajannanatni ta haukatar da ni, bi tajannin da rangwada irin tata, yaftannu da ka bayyana gibba tajanni bayan wani rangwadat. Shagafatni ta lulluɓe zuciyata bi jafni rabiyin da ido irin na barewa ga zizin mai runtsewa ga nijin mai kaririya ya katari wanda ka hukunta ta gayyu da kafar da jamni idon ruwan idona. Gashi yatni ta lulluɓe ni bi zinataini da ado biyu. Fashaffatni ta ramamar da ni bi ziyin da ado ya shikku da ke bayyana bayyana tazanni tsakanin rambaɗa. Wa tazannaitu sai na zaci ta bi ni wannan masoyiya za ta zaɓe ni. Wata jazini ta saka mini bi nafsin da magana da ni. Ya fi maganar da take za ta warkar da zuciya ciwon soyayyar zuciyata. Ko ku yi bazanni sai aka taɓar da zaton da na yi na ta yi magana da ni. Tabbatar fiya ta tabbatar da gishe jebin yaudara ta zuciyata a ciki, ta zuciya a cikina. Bita ziyini khabisin da ƙawata wa mummuna shaiɗan kenan yabgi ko kuma makiyi yabgi da ke neman tashabbiya zagani warkar da ƙiyayyar da ke cikin zuciyarsa. Wato mutumin da ka ɗan ya yi ma ko wani abu ya same ka don ya huce haushi. Bana zafi ta jannabi sai ta yi tuma a cikin nisanta ta. Fasanatni sai ta juyar da ni bi nashijin da wani irin kuka yushiji da ke bakanta rai bi fannin fafanni da nau'i da wani nau'in. Falamma nazara shaykh ila ma habbara, da tsohon nan ya lura da abin da yaro ya ƙawata, wa tasaffaha ma zabara, ya duddubai bincika abin da ya rubuta. Qala la, sai ce da shi, burika fika min qula dala, Allah ya ma albarka ya kai wannan ɗan barewa, kama burika fila wala, yadda Allah ya albarka ga iccen zaituni, sharqiyyatin la garbiyatin wala sharqiyya, zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiyya, shine la wala da. Kuma hatafa sai kira ya ce ukuru ya ukuru, yo kusa ya bakon dare. Ƙwaro ne irin wanda da daddare yake yawo shi kutur. Faƙata raba min fatan ya haki najma dujiya, sai wani yaro mai kama da tauraron duhun dare, shine mai haske, ya yi kusa. Autin zala dumiya, ko kuma mai kama da ‘yan tsana.
Faƙala lahu, sai ce: urqumil abyat al akhyaf wa tajannubil khilaf. Fa akhadha al qalam wa raqam. Yace rubuta mana baitota masu saɓani, amma ka nisanci saɓawa, shine saɓani. Sai ya ɗauki alƙalami ya ko rubuta. Isma fa bathu samai zainun wala tuhib amilan tadayyab wala tujhirat dhi su'alin fannana an fi su'ali khaffaf khaffaf ولا تظن الدهور تبقي مال ظنين ولو تقشف ولم فجبن الكرام يؤذي وصدرهم في العطاء نفنف ولا تخن عهد ذي وداد ثبت ولا تبقي ما تزيف. اسمح يا كدن uwa ka riƙa kyauta. Fa samahi, watsa baiwa shine yin kyauta, zainun ado ne ga mutum. Wala tuhib amilan, kaka tabar da mai guri ta zayyafa da ya sauka wajenka. Wala tujiz radda bi su'alin, kakka halatta koran maroƙi. Fannana ya yawaita fi su'ali a roƙonsa, am haffafa ko ya sawwaƙa. Wala tazunna tuhura, kakka taɓa zaton zaman na tubki mala zaninin suna wanzar da dukiyar maruwaci. Kakka zaci rowa na sa dukiya kar ta ƙare. Walau ta ƙashafa, maruwaci komi ya riƙa fifigewa ki ba da abinai, to sai an waye gari babu. Wahalun, ka zama mai haƙuri. Wajen kiram, idon masu karimci yugudi runtsewa yake, ba komi ya gani zai damu da shi ba. Wasa ruhun, zukatansu naf-naf mai ƙaruwa ne da yalwatuwa fil ata'i a wajen baiwa. Wala takun ahada dhi widadin, kuma kakka kuskura ka yaudari alƙawalin masoyi, kakka yaudara ga masoyinka. Sabtin matabbacin zuciya ga soyayya. Wala tabgi, kakka nemi ma ta zayyafa abin da yake karkatacce ya zama ɗan jabu. Ita kuma wannan kasida in ka duba kalimar farko ismah, akwai harafin da adda ɗigo, mai bi mata fabat su, fabattu akwai mara ɗigo, as-samah akwai mai ɗigo, zainun akwai mara ɗigo. Al-abiyat al-akhlaq ahya, al-abiyat al-ahya. فقال له لا شلت يداك ولا كلت مداك. Kada Allah ya shanye yatsun hannunka, kada Allah ya shanye da hannayenka, wala kallat mudaka, kada Allah ya da kusar da wuƙarka. Kuma nada ya ga shamsham ya ikra mansham. Da ke yau Laraba ai ko ba karatu gobe? Fara a duba karatu da kyau. Nada ya ga shamsham, ya sadaukin da ba abin da ke juyar da shi, ya ikra mansham, ya turaren mansham. An ce mansham wata mata ce wadda ake buga misali da rashin arziki da ita, da danginta za su yaƙi sai ta shafa ma kowa turare, suka tafi, suka fita fagen daga. To duk wanda ta shafa ma turare ba wanda bai dawo sai da haka shi. Mansham kenan, to turarenta. Ko kuma ya itira mansham. Mansham wata mace ce mai sai da turare. Wasu suka zo suka nuna mata ƙarfi, suka ɓaci turarenta suka tafi da shi. Sai ta faɗa ma 'yan uwanta kunji kunji, sai suka bi sawunsu.
Da suka anshi turaren nan, dama kowa sai ya shafa. To da suka bi su, duk wanda aka ji kamshin turare gare sai a buge, sai a kashe, sai da aka kashe su baki ɗaya. To shine ya ce, tashi kai ya wannan sadauki, ya wanda yake kamar turaren ga shamsham. Falabbahu gulamun kadurrati gawas, sai wani yaro sai ka ce lu'ulu'i wanda aka ɗaukowa can cikin zurhin gulbi na wanda mai nutso ke ɗaukowa. Auji uzuri kannasin, ko kuikuyu na mai farauta. Faƙala la, sai ya ce, aktubil abiyatal mata'im, rubuta mana tagwayen baituta. Wala takun min al masha'im, kakka zama cikin marasa arziki. Wa tanawala al qalam al muthaqqaf, sai ɗauki alƙalami abin gyarawa da daidaitawa. Wa kataba wa lam yatawaqqaf, ya kama rubutu bai tsaya ba, sai ya ce: zuyyina zainabun bi qaddin yaquddu wa talahu wa ilahu nahdun yahuddu. Jinasi kenan. Kowace kalima za ta yi kama da kalimar da aka kusa da ita, kamar iri guda, ɗan bambancin kaɗan ne. Shi ne ma'anar tagwaicin. Zuyyinat Zainabu, ka gani, zuyyinat Zainabu, wannan jinasi gairi tami kenan, don an samu bambancin ta nan zuyyinat, can sai aka samu ba ƙarshe Zainabu. An ƙawata matar da ake ce ma Zainabu bi ƙaddin ya kuddu, da tsayuwa, shine ƙaddun, bi ƙaddin, tsayuwa, ya kuddu, wanda ke kaririya zuciyar masoyi. Wata lahu wailahu, kaiton mutum, nahadun, tashin gaban mamanta. Wata lahu, ga tsayuwa kyakkyawa tsayi kyan, kuma ga mama a gabanta, ya huddu, wanda ke kaririya zukata. Junduha jiduha wa zarfun wa ƙarfun na'isun ta'isun bi haddin ya huddu. قدرها قد زها وتاهت وباهت واعتدت واقتدت بخد يخد. جندها, rundunar da taka ciwo maza yaƙi da su, jiduha, ga dogon wuya, wa zarfin, ga kyawu, wa ɗarfin na'isun, ga ido ni'imtacce, ta'isun, mai halakar da mai kallo, bi haddin, da wani irin kaifi, ya huddu, wanda ke yanke zukata. Kadaruha, girmanta, ƙazzaha, ya ɗaukaka, ya ƙaru, ya haskaka. Wata had, tana ɗimautar da masoya, wa bahat, tana alfahari, wa'atadat, tana shishigi a zukata, wagtadat, tana sammako, bi haddin, da kundukuki kyakkyawa, ya huddu, wanda ke yanke zuciyar masoyi. Farakatni fa arrakatni wa shaddat wa saddat thumma namma wajdun wa jaddu. Fadanat fuddiyat wa hannat wa hayyat mughdaban mughdiyan yawaddu yuwaddu. Farakatni, ta rabu da ni, fa arrakatni, sai ta hana ni bacci. Kaga farakatni fa arrakatni. Wa shaddat, ta yi nisa, wasu ɗattai tun bai gare ni, shaddat sadat. Thumma tamma ko namma? Thumma namma wajdun, sannan gigituwa ta soyayya ta ƙaru, wa jaddu, da gaskiyar soyayya da ƙoƙari. Fadanat, sai ta yi kusa da ni, fuddiyat, Allah dai ya fanshe ta, wahannat, ta yi so gare ni, wahayyat, ta ga yadda mugudaban, abin husatawa, mugudiban ko mugudiyan, mai runtse idonsa, ya waddu, da kafatar yuwaddu a suci. Hada fi shehu ya ta'ammalu ma saqara wa yuqallibu fihi nadara. Sai tsoho ya haɗu yana lura da abin da ya rubuta, yana jujjuya kallo na fihi a cikinsa. Falamma stahsana khatta, da ya ga kyawun rubutu ne, wastasahha dabta, ya ga ingantuwar tsarinsa, qala lahu, sai ya ce da shi: la shulla ashruk, kada Allah ya shanye yatsunka 10, wala tukhbitha nashruk, kada Allah ya sa kamshin ka ya koma mai wari. Na'am. Askari, shahi na 198. Wal murtabatu, matar da take tana al'ada, ba tsohuwa ba ce wadda ta wuce al'ada, kuma ba budurwa ba ce wadda bata fara ba, a'a, ta saba tana al'ada, mu'tada ce. To sai mijinta ya sake ta ko ya rasu. To sai ta ga kama lokacin da ta saba al'ada ba ta ga al'ada ba, to kuma ba ta tabbatar da shiga ciki ba, kuma wannan kokanton bai gushe ba, don an yi wata ɗaya, wata biyu babu al'ada, wata uku kuma ba ta ji alamun ciki ba ne, balle ta tabbatar da ciki ne. Don ta tabbatar da ciki, mun san sai haihuwa shine gama idda. To matar da take murtaba, mai kokanto, za ta yi idda bi tis'ati ashhurin, da wata 9, sai ta yi wata 9. Ai kaga in ciki ne dole a haifai ko ya bayyana. To bayan ta cika wata 9, fa in hadat fi asna'iha, nam, in al'ada ta zo mata cikin tsakiyar wata 9, ta yi wata 8 sai ga jini na haila. To intazarat thaniya wa thalitha, dole yanzu ta koma iddata salasatu qurun, tunda ta ga jini yanzu sai ta jira na biyu, sai ta jira na uku, sai ta yi ta batun wancan wata 9. A fatar an fahimta. Kazalika wa illa, idan ko har ta cika wata 9 ba ta ga jini ba, to ista'anafat thalathata ashhurin, yanzu sai ta yi wata 3, shine iddata. Ya haɗa da wata 9, kwana shekara ta cika, wata 12 kenan shekara. Saboda haka murtaba za ta yi wata 9. In ta yi wata 9 jini bai zo ba, ciki bai bayyana ba, sai ta ƙara wata 3, shekara ta cika cif, to ta gama idda. Idan kuma ta ga jini a cikin wannan hali, to sai ta jira jini na biyu, ta jira na uku. Fa in hadat fa kadhalika, idan kuma mun ce ta cika wata 9 babu jini, aka ce ta yi wata 3, ta yi wata 1, ta yi wata 2, tana wata na uku sai jini ya zo mata, to fa kazalika, yanzu kuma sai ta yi ta magana watanni, sai ta jira jini na biyu, ta jira na uku. Shine ko? Wa illa halat, idan ko wata 3 suka cika jini bai zo ba, shikenan ta halatta ga mazaizai, sai a ɗaura mata aure. Fa in irtafa bi rada'in lam tastabri illa bi aqra'in. Idan jini ya ɗauke ma mace saboda tana shayarwa, akwai matan da suke in suna shayarwa ba sa al'ada sai sun yaye. To mace tana shayarwa, mijinta ya sake ta ko ya rasu, sai jini bai zo mata ba saboda shayarwa da take yi. To ko an yi wata 4 da kwana 10 ba ta gama idda ba in mutuwa ce. Ko an yi wata 3 ba ta gama idda ba, ko an shekara ba ta gama idda ba, sai ta yaye ta.